Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Takawa Karima ta yi a hankali domin ji take yi kafafunta tamkar ba a jikinta suke ba. Gaba ɗaya memory ɗin abin da ya faru a daren jiya ya ɗauke mata, tana jin dai daban a jikinta, amma ta ɗauki hakan yana da alaƙa da matsalar da ta samu. Duk da kasala da ciwon jikin da take yi, amma sai take jin jikinta ya yi mata firi, tamkar akwai abin da ya jima yana danne ta, a yau an ɗauke mata shi ta huta. Kallonta Abu ya yi yanda ruwa ke bin jikinta da jiƙaƙƙun underwears ɗinta, cije baki ya yi domin ba shi da wani buri da ya wuce ya maimaita abin da ya faru, sai dai babu dama a yanayin da take ciki. Alwala Abu yayi ya fita ya bar ta domin ta yi sallah. Cire jiƙaƙƙun kayanta ta yi, ta ɗaura tawul ta fita cikin sauri, ta shirya cikin doguwar riga ta yi sallah. Sannan ta zauna tana tunanin abin da ya faru. Rufe fuskar ta yi da hannayenta a cikin tsananin kunya. Ya aka yi ta zauna a gaban Abbu daga ita sai Ondis bayan abin da ya faru? Ina kunyar nata ya tafi? Maimakon ta ji tsoro sai ta tsinci kanta tana murmushi, ta sake rufe bakinta da hannunta, ta ɗaura kanta akan gado tana ƙoƙarin tuna abin da ya faru cikakke. Numfashi ta ja da ta tuna azabar da ta ji, amma ya aka yan take jin tamkar babu abin da ya faru, babu wani zafi da take ji a jikinta. Hakanan ta tsinci ranta a cikin farin ciki wanda bata san dalilinsa ba. Wayarta ta ɗauko ta kira mahaifiyarta suka gaisa, suna hira bacci ya fara ɗaukanta, ta ajiye wayar ta kwanta akan darduma. Da sallama Abu ya shiga ɗakin ya same ta a ƙasa. Ɗaukanta yayi cak ya maida ta kan gado ya kwanta a gefenta tare da rungumar ta zuwa ƙirjinsa. Numfashi Karima ta sauke ta saka hannunta ta riƙo shi tare da sakin murmushi a cikin baccin nata. Kallonta Abu yake yi yana saka abubuwa da dama a ransa har bacci ya ɗauke shi shi ma. Washe gari Abu yana falo yana breakfast ya jiyo ihun Karima daga ɗakinta. Kallon mom yayi ta nuna tamkar bata ma san yana yi ba. Sake jiyo ihun yayi ya tashi cikin sauri ya nufi ɗakin domin tunda ta yi wannan aljanin yake ɗari-ɗari duk da an ce masa ta warke. Yana zuwa ya jiyo ihunta daga ban ɗaki, cikin sauri ya danna ƙofar da take rabi a buɗe ya shiga. Samun ta ya ta rufe idanunta da hannunta tana lalube a gigice, tana jin motsinsa ta ce, "Abu, idona, menene ya sami idon naki?" "Sabulu ne, sabulu Abu." Cikin sauri ya ɗebo ruwa ya fara zuba mata a fuska tana wankewa har sai ta fara nutsuwa, alamun yajin ya fita daga idanunta. Juyo fuskar ta yayi ya bushe mata idanun, ta buɗe idon a hankali tana rufe shi da hannunta. Towel Abu ya naɗa mata suka fito, ta zauna a gefen gado ya zuba mata idanu. Buƙatar ta ci ta taso masa, ya shafa fuskar ta ya ce, "Idon naki ya daina zafi?" Sake jan towel ɗin jikinta ta yi ta ce, "Ya daina." Rungume ta Abu yayi zuwa jikinsa ya fara jan towel ɗin. Rintsa idanunta ta yi tana tuna azabar ta sha a wancan lokacin wanda yau kwanaki 3 kenan. Zuciyarta bugawa take yi. Murmushin jin daɗi Abu yayi ganin bata hana shi ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Abu bai ƙyale ta ba sai da ya cimma muradinsa. Sun ɗauki kwanaki suna ci gaba da gudanar da soyayyar su cike da jin daɗi. Duk da a yanzu Karima a ɗaki take cin abincinta, amma hakan bai dame ta ba, sai dai kaɗaici da take shiga wasu lokutan idan Abu baya nan, musamman Alhamis da Juma'a, ranakun da babu Islamiyya. Matukar Karima na gida a yanzu ita ce take komai ba tare da Abu ya sani ba. Da zarar ya fita aiki, mom za ta kira ta ta je ta gyara wa yara ɗakin su, ta yi musu wanki idan akwai. Karima ba ta taɓa nuna damuwarta da hakan ba duk da tsawa da faɗar da mom ke mata. A duk lokacin da Abba baya nan ba ta jin ta a matsayin matar gida, tana jin kanta ne kawai a matsayin baiwar da take a baya kafin ta samu 'yanci.
A gajiya Karima ta zube akan gadonta tare limshe idanu, ko hijab ɗinta bata cire ba. Sallama Abu yayi, shi ma ya aje jakarsa ta aiki, yayi kisan kumatunta tare da miƙa mata kumatunsa. Dariya ta yi, ita ma ta yi kisan ɗinsa. Sannan ta ce sanda zuwa cikin sassanyar murya. A shigar da sabuwar makarantar da ta koma, ta koyi sabbin abubuwa dangane da kulawa da miji. Duk da Asabar Lahadi kawai take zuwa, amma ta kwashi ilimi mai ɗimbin yawa. Yauwa, duk gajiyar ce? A hankali ta tashi ta cire hijabinta ta ce, "Shigowa ta kenan nima, bari na je na shirya maka abinci kafin ka huta." Har ta tashi ya janyo ta ta koma gadon ta kwanta. Kwanciya yayi a gefenta ya zuba mata idanu ya ce, "Bari na gama da ke tukunna." Cije baki ta yi tana gintse dariyarta. Ya ce, "Amma yau babu makari ko?" Rufe fuskar ta yi da hannunta ɗaya tare da kai masa dukan wasa. Tunda ta tsorata akan wannan abun ya samu abun tsokanarta. Da yake ya ce mata ba zai so ta samu ciki a wannan lokacin ba saboda musabakarta, kuma baya ƙaunar abin da zai hana ta yin wannan musabaka, shi yasa yake ƙoƙarin kiyayewa. Shafa fuskar ta yayyace, "Amma har yanzu baki faɗa min ra'ayinki akan hakan ba." Ɗauke idanunta ta ce, "Tunda ka ce saboda ni kake yi, ai kaga ba zan ce komai ba ko Abu, kuma ni ma ina goyon bayan hakan. Idan na yi wannan musabakar sai na haihu ko?" Dariya yayi ce, "Kin amince na yi amfani da ledar kenan?" Cikin shagwaba ta ce, "Ka daina Abu, bana so." Fuskar ta ɗauke da murmushi tana tuna abin da ya faru a baya. Tashi ta yi ta fita ta ɗauko musu abinci. Mom ta kalle ta ta ce, "Me kike nema?" Sun koyar da kai Karima ta yi ta ce, "Abinci zan ɗauka." Har da hannu mom ta yi ta ce, "Kin ajiye ne ko kuwa kin girka?" Girgiza kai Karima ta yi, tsoro na ziyartar ta. Mom ta ce, "To ba za ki ci abincin ba tunda ban ga an kawo ki da gara ba. Babu abin da kika iya sai dai ki ci ki kasayar, babu aikin fari bare na baki." Cikin rashin sani Karima ta ce, "Ina aiki mom, kafin na fita sai da na share ɗakin su Umaima. Ban sami musu wanki ba ne kawai saboda na makara." Tashi mom ta yi ta nufe ta ce, "Awu, aikin da kika yi shine kika cancanci a baki abinci? Bayan lokacin abincin rana tuni ya wuce, uban wa ya hana ki ki ci kafin ki fita? To babu, sai ki jira na dare. Idan ba za ki iya jira ba kuma ki shiga ki dafa da kanki. Amina, menene haka kike yi?" Abbi ya furta yana dosowa inda mom take. Cikin mamaki mom ta kalle shi domin bata san ya shigo ba. Tare da ke zuciya ta ce, "Awu, yanzu ba ni da matsayin da zaka zo mu gaisa bayan ka dawo daga aiki? Me kike faɗa mata ne haka Amina?" Kallon Karima ya ce, "Je ki ɗaki." Cikin sauri Karima ta nufi ɗaki. Sai da ta shiga ta rufe, Abbi ya kalli mom kafin ya yi magana ta ce, "Me za ka faɗa min da ba za ka faɗa a gabanta ba? Ai sa'a ta ce tunda ka haɗa ta da ni, zaman aure fa muke yi." Zama Abbi yayi akan kujera ya ce, "Na tura ta ɗaki ne saboda bana so na yi miki magana a gabanta a matsayinki na babba. Amina, idan har za ki ci gaba da aikata irin wannan dole na raba muku gida ko dan na ja miki girman ki a idanun yarinyar nan. Wace irin magana ce haka zaki ce wai ba za ta ci abinci ba? Irin ƙananan abubuwan nan da kike yi fa Amina, a hankali mutuncin ki zai dinga zubewa daga idanun yarinyar nan. Kuma tabbas hakan idan ya ci gaba da faruwa, ni ma haƙuri na yana gab da ƙarewa. Zan juri dukkan abin da zaki yi min a gaban 'ya'yanmu domin ni uba ne a gare su, amma ba zan ɗauki abin da kike yi wa Karima ba. Ki gyara Amina ko kuma na koma yanda kike so." Dainin ya nufa a fusace ya ɗauki food flask ɗin da aka ajiye ya nufi ɗaki da shi. Sake fitowa ya yi tana tsaye tana kallon sa, ya ɗauki plate da ruwa ya koma ɗakin Karima ya rufo ƙofar. Har wani huci mom ke yi ta ce, "Au, hanyar da ka zaɓa kenan? To wallahi mu ci gaba a hakan, kuma yarinyar nan yau na fara bautar da ita har sai ka gaji ka sake ta." Shige da fice Karima ke yi daga ɗakin Ahmad zuwa tsakar gida zuwa ɗakin Inna. Tunda Inna ta sanar mata Ahmad zai dawo, tana hanyar Islamiyya ta fasa zuwa ta nufi gidan Inna. Duk yanda Inna ta so kora ta amma ta ƙi. Haka ta rabu da ita suka fara wa Ahmad shirin abinci. Mita Karima ke yi masa akan ba a saka masa sabon zanin gado ba, har Inna ta gaji ta ce, "Me yasa baki taho masa da na gadonki ba?" Sake gyara tsohon bedsheet ɗin ta ce, "Ai da na san babu sabo da na taho masa da nawan. Haba Inna, ya je yayi wannan dadewar a Abuja sannan ya dawo ya kwanta a wannan lamshashshiyar katifar da wannan zanin gadon duk a koɗe. Kin ga fa har da bula a nan kuma kamar mai datti." Hannu Inna ta ɗaga ta ce, "Gidanku. Kafin ya je Abuja akan me yake kwana?" Turo baki Karima ta yi ta ce, "Amma ai ya kamata a ce ya samu canji. Kuma na ce ki bar ni in je kasuwar nan ta kusa in siyo amma kin ki." Girgiza kai Inna ta yi ta ce, "Babu inda zaki je ba tare da izinin mijinki ba. Wai ke Karima, wata 4 da aure amma har yanzu auren bai ratsa ki kin yi hankali ba. Kin ce masa zaki zo nan ne? Wato saboda na barki shine zaki kira shi ki ce masa na baki lasisin fita yawo, yawon ma zuwa kasuwa ko? To babu inda zaki je. Idan kika sake magana kuma wallahi yanzu nan zan ɗauke ki da kaina na kai ki makarantar." Har da hannu Karima ta yi ta ce, "Kai Inna, da aure na kuma da girma na, to ai ko shin yanzu baya iya hana ni. Idan ma na kira shi ba zai ce a'a ba, ko kwanciya ma. Katse ta inna tai ta ce, "Haba Karima, sau nawa nake faɗa miki ki iya bakinki?" Ihu Karima ta yi ganin shigowar Ahmad, ta nufe shi da gudu da niyyar rungume shi. Riko ta inna ta yi ta kusan faɗuwa ta ce, "Wai ke baki da hankali ne ko kin manta kina da aure ne?" Tsayawa ta yi ta janye hannunta daga na inna tana tsalle a gaban yaya Ahmad. Shi kuwa sakin baki yayi yana kallonta. Anya da gaske an yi mata auren nan ko kuwa dai zancen su inna ne? San bai ga alamun aure a tattare da Karima ba. Domin yanda ya tafi ya bar ta ma sake lalacewa ta yi. Fuskar ta ɗauke da annashuwa ta kalle shi tare da haɗe hannuwan ta wuri ɗaya ta ce, "Yaya Ahmad, sanda zuwa." Gyara murya yayi ya ce, "Yauwa Karima, ai ban san kina nan ba." "Ina nan, na zo zan je makaranta ne inna tace za ka dawo sai na fasa. Ya hanya? Bari na ƙarasa maka da jakar." Ta sunkuya za ta karɓi jakarsa cikin sauri ya ce, "A'a, bar ta na ƙarasa da ita." Ɗago kanta ta yi suka haɗa idanu. Duk da Ahmad ya yi ƙoƙarin cire soyayyar Karima a zuciyarsa, baya jin yayi nasara duk da effort ɗin da ya saka. Amma ya san Karima ta masa nisa a yanzu domin batun soyayya ma bai taso ba, kar ya shiga haƙƙin Ubangiji. Ƙwalla Karima ta share ta ce, "Yaya Ahmad, ka sauya sosai, ka ƙara girma. Na yi kewarka yaya Ahmad, idan na kira baka amsawa kuma baka kira na." Daga ba inna ta ce wai na daina kiranka. Kafin ya amsa inna ta janye ta tace, "Ba na son shashanci, me na kukan kuma? Ki bar shi ya huta sai ya fito, ko ma me zaki ce masa sai ki faɗa masa ko." Kallon Ahmad tayi tana fara'a tace, "Sanda zuwa Ahmad, je ka ka ajiye kayan naka ka fito ka ci abinci." Yana shiga ɗaki inna ta zaunar da Karima tace, "Karima, ya kamata ki dinga tunawa Ahmad ba muharramin ki ba ne. Bai dace a ce kina rabarsa haka ba, ko da a ce baki da aure, balantana kuma da auren wani a kanki. Na san kun yi shakuwa da Ahmad amma yanzu ba kamar da ba ne. Matsayinki ya sauya, saboda haka ki lulluɓe jikinki kuma ki san irin kalaman da zaki yi masa. Ba na son maganganun da za su tada abin da ya wuce, kin ji ko?" Da kai Karima ta amsa sannan ta ɗauko hijabinta ta saka ta yi shiru. Shikenan yanzu babu alakarta da Ahmad kenan inna take nufi? Tuni ta cire soyayyar yaya Ahmad a zuciyarta domin dama can ba wani zurfi soyayyar ta ta yi ba. Ta fi kallon sa ɗan uwanta fiye da masoyi kuma ba ta tunanin zancen inna gaskiya ne na soyayyar da Ahmad ke mata. Domin da yana son ta zai nuna alamu ko yaya ne, amma bai nuna ba har aka yi aurenta. Saboda haka za ta mu'amalance shi kamar ɗan uwanta ba tare ta haye layin da aka shata tsakaninsu ba. Ahmad bai jima ba ya fito sanye da jallabiya. Ya yi wanka sannan ya zauna, inna ta zuba masa abinci. Kallon sa Karima take yana cin abincinsa ta ce, "Yaya Ahmad, ya Abuja?" "Alhamdulillah, zaman Abuja ya fi na Kano daɗi, duk da babu wani lokaci da nake samu sakamakon aikin can ya fi na nan, amma rayuwar ta fi ta nan daɗi." Labarin aikinsa ya fara ba su domin tun da ya sauka Abuja kai tsaye aikinsa ya fara. A duk lokacin da kiran Karima zai shigo wayarsa sai zuciyarsa ta masa zafi, yana kallon kiran zai katse har ta gaji ta daina. Baya jin daɗi idan ya ga ta kira shi sau da dama bai ɗaga ba, amma ya san hakan shine mafita. Gida ne na haya ya samu mai ɗaki ɗaya da falo da kicin da ban ɗaki akan ₦350,000. Kamfani ne suka bashi kuɗin gidan, ana ɗauka albashinsa. Baya tashi daga aiki sai dare. Saboda kaɗaici, sai dai hakan bai hana kaɗaicin ziyartarsa ba. Idan ya koma gida ya kwanta babu abin da yake tunani sai Karima, musamman a garinsu da ya je ya same ta cikin walwala da farin ciki. Haka ya sanya wa ransa damuwa. Bai damu da cin abinci ba, sai dai idan yana wurin aiki za a yi lunch break, ya je cafeteria ɗinsu ya samu snacks ya ci, ya sha lemu ya koma aikinsa. Sai dai ya wuni yana shan kofi yana aiki tamkar wani jaki. Wani lokaci idan ya yi aikin ya gaji, ya ji tunanin Karima bai kauce daga ransa ba, yana hango ta da Abu, sai dai ya haɗa kansa da tebul ya yi ta zub da hawaye. Gaba ɗaya ya rame ya lalace, idan ka gan shi sai ka tausaya masa tamkar ba shi ba. Ciwon ciki mai tsanani ya fara, da ya je asibiti aka sanar masa ulcer ce ta kama shi. Tun daga wannan lokacin ya daina wasa da abinci, ya kuma rage dannawa kansa ayyukan da ba nasa ba. Ramar da ya yi cikin ƙanƙanin lokaci ya fara cikowa, sannan ya buɗe idanunsa ya fara zaga gari yana zuwa wuraren da za su ɗebe masa kewa. A hankali soyayyar Karima ta fara sashewa a zuciyarsa, sai dai soyayya ba ta taɓa gushewa. Duk da ya daina jinyar soyayyarta, amma babu wata mace da yake gani tana burge shi tun da ya je garin. Zuciyarsa ta kasa sakewa ta amince da wata mace bayan Karima. Ahmad ya ɗan zauna suka yi hira da Karima, amma sam ya ƙi sakin jikinsa da ita. Duk yadda ta so su yi hira kuwa Yanda suka saba da Ahmad, amma ya ƙi sakar mata. Daga ƙarshe ma fita ya bar musu gidan. Zama ta yi ta haɗa kanta da gwiwa ta ce, "Inna, yanzu saboda na yi aure alaƙa ta da yaya Ahmad ta ruguje kenan?" Kallanta inna ta yi ta ce, "Yana mutunta aurenki ne kawai Karima, ina fatan zaki fahimci hakan." Amsawa Karima ta yi da to, sai dai zuciyarta bata aminta da hakan ba. Har aka yi kiran sallar magariba Ahmad bai dawo ba, Karima kuma ta ce ba za ta tafi ba har sai sun yi sallama. Abu ta kira ta sanar masa tana gidan inna. Cikin damuwa ya ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "Lafiya kalau, dama yaya Ahmad ne ya zo shine nake jira mu yi sallama da shi." Tsit Abbu yayi, ta ce, "Hello." Gyara murya yayi ya ce, "Ahmad kuma me ya zo yi, me kike yi a gidan inna?" Tsoro ne ya ziyarce ta domin daga jin muryarsa ta san ransa ɓace yake. Kwantar da murya ta yi ta ce, "Na taho makaranta ne shine inna ta ce min zai zo hutu, sai na zo saboda mu gaisa." A fusace Abu ya ce, "Oke, baki je makarantar ba ma kenan ko saboda zuwansa. To ki tashi yanzu nan ki fito ki tafi gida." Bata amsa masa ba ya sake cewa, "Umarni nake baki ki tashi yanzu nan ki tafi gida a matsayina na mijinki. Ban amince ki haɗu da Ahmad ba, idan kuma zaki saba min ne to ki zauna." Yana ƙare maganar ya katse kiran. Kallon wayar Karima ta yi cike da damuwa. Ta kalli inna ta ce, "Inna, kamar fushi yake yi saboda na zauna ganin yaya Ahmad ya ce na fita yanzu nan na tafi gida." Tashi inna ta yi ta ce, "To ai kin ga abin da nake guje miki Karima. Ke abin da baki sani ba shine dalilin ki mutumin nan ya maida Ahmad Abuja saboda yana ganin Ahmad zai iya kawo masa matsala a auren ku. Alhaji Ismail ya yi wa Ahmad tsakani da ke mai ƙarfi wanda zai iya rasa aikinsa idan har yayi tarayya da ke kowace iri ce. Bai kamata a ce kin zauna har wannan lokacin jiran tsohon saurayi saboda ku gaisa ba." Katse ta Karima ta yi da idanunta na cikowa da ƙwalla ta ce, "Inna, na faɗa miki na daina kallon yaya Ahmad a saurayi, a yaya nake kallon sa. Inna, duk halaccin da yaya Ahmad ya yi min dalilin Abu kawai sai na daina kula shi, akwai adalci a cikin hakan kuwa? Yana da iko ya aikata dukkan abin da ya so, ya ja miki layin da ya so kuma ya kafa miki sharɗan da ya so. Dole nake bi su matakar ba su saba wa addini ba. Tunda kika ga Ahmad ya kai yanzu bai shigo ba, to baya so ku haɗu ne. Saboda haka kafin ki ƙara ɓata ran mijinki, ki yi maza ki tafi gida, mu je na raka ki titi ki tsari mashin." A sanye Karima ta ɗauki jakarta ta sanya hijabinta ta tafi. Ta tsaya a bakin titi suna jiran abin hawa. Sun jima ita da inna a tsaye ba su samu abin hawa ba har motar Abbu ta ƙaraso inda suke. Zuge glass Abbu yayi ya gaida inna sannan ya ce da Karima, "Shigo mu je." Shiga ta yi ta takure a gaban motar, Abbu ya ja suka fara tafiya ba tare da ya furta komai ba. Wasa take da yatsunta tana jiran wata kalma ta fito daga bakinsa, sai dai bai ce mata uffan ba har ya sauke ta a gida. Gaba yayi ya barta a parking lot ta bi shi a sanyaye, da sauri ta shiga ɗakin ta kanta a ƙasa, sai da ta zauna a kan gado sannan ta ciro wayarta ta duba ta ga ko yaya Ahmad ya kira ta. Anya ma yana da lambar ta kuwa? Maimakon ta yi tunanin fushin da Abbi ke yi da ita, sai ta tsinci kanta da tunanin yaya Ahmad da fushin da yake yi da ita. Me yasa Abbu zai yi haka? Idan har da gaske yana son ta, me yasa zai raba ta da mutumin da ya fi kusanci da ita akan kowa bayan mahaifiyarta? Tana da tabbacin ko Annani bata san abubuwa a kanta kamar yadda yaya Ahmad ya sani ba. Tuna rayuwarsu ta yi a baya yadda suka gudanar da ita, kawai sai ta tsinci kanta da hawaye. Shigowar Umaima ce ta dakatar da ita da kukan da take shirin yi. Ta kakalo murmushi ta ce, "Umaima." Kallanta Umaima ta yi ta ce, "Anti, baki da lafiya ne? Dama karatu na zo ki biya min, ina so na iya irin kira'arki, amma tunda baki da lafiya bari na koma." Cikin sauri Karima ta ce, "Lafiya lau nake, kaina ne ke ciwo kawai. Zo ki zauna mu yi karatu." Dafe kunci Umaima ta ce, "Kai, Abba ma kansa ciwo yake yi har ya sha magani ma. An yi anko mata da miji." Karima dai bata ce komai ba domin irin wannan sun saba fitowa daga bakin Zee da Umaima. Sosai Umaima ta dage sai ta iya kira'ar Karima, ita ma Karima ta mai da hankali sosai tana koya mata. Suna karatun ne Zee ta shigo ɗakin, ita ma ta sanya daru sai an biya mata nata. Aiko Hamad mom ta yi ya kira su, Zee ta turo baki ta ce, "Babu inda zan je sai na iya karatu." Ba tare da Umaima ta kalle shi ba ta ce, "Ni ma haka, ka je ka ce karatu muke yi, idan kai ma kana so ka zauna." Zama Hamad shi ma yayi, mom ta ji shiru ta aika Fatima. Fatima ta yi kamar bata ji ba. Mom ta ɗauki plate ɗin salad ɗinta ta yi ɗakinta ta rufe. Jinjina kai mom ta yi tana tunanin rashin jin maganarta da yaran nan nata suke yi. A baya tsoronta suke yi, amma a yanzu san babu wannan tsoron, babu wanda take wa magana ɗaya cikinsu ya ɗauka. Duk da Karima ce da girki a wannan daren bata ga kyallen Abba ba, ta shiga damuwa sosai saboda fushin da yake yi da ita. Sai dai rashin kwanansa a ɗakin ta bai dame ta ba, hakan ya bata damar tunani akan yaya Ahmad, wanda tunda ta gan shi zuciyar take a zazzalarta a kansa. Ta yi ƙoƙarin kauda abin da take ji amma sam ta kasa iko da zuciyarta. Ta san hakan ba daidai ba ne a yanayin da take ciki tana matar wani.
Wanda ya sanya take share kwalla tana sake tunasar da zuciyarta ita fa ba son yaya Ahmad take ba, tana masa soyayya ne tamkar dan uwanta. Juyi take yi har ta gaji ta tashi ta kalla agogo, ƙarfe 2:30 na dare. Cikin mutuwar jiki ta ɗaura alwala ta fara nafila, tana yi tana tilawa har zuciyarta ta fara sanyi, tunaninta ya koma kan musabakar da za su yi wanda a yanzu saura watanni 3. Sosai ake horonsa akan karatu, ita ma ba ta wasa, amma duk lokacin da ta tuna za ta fafata ne da gwarazan da suka yi shekaru suna musabaka sai ta ji ta fara karaya. Taɓa ƙofar da aka yi ne ya dawo da ita daga tunanin da take, tsoro ya ziyarce ta. Abu ta gani ya shigo cikin magagin bacci, ta yi masa kallo ɗaya ta gyara zamanta cikin sauri tamkar tahiya take yi. Banɗaki ya nufa wanda ya sanya ta tashi ta ɗaura nafilar da take yi. Zaman jiran ta idar yayi amma ta ja doguwar sura har sai da ya gaji ya kwanta saboda tsananin ciwon kan da yake ji. Dafe kansa yayi yana tunanin me ke faruwa da shi ne. Domin ko a Saudiya ya yi ƙoƙarin manajin hypertension ɗinsa, amma tun da ya dawo Najeriya yake fama da jinin ya hau ya sauka. Ko man bata san halin da yake ciki ba, ta san dai yana kan maganin hawan jini ne, amma bata san yana hawa yana sauka ba. Wanda likitansa ya faɗa masa shine babbar matsalarsa. Ciwon kan ne ya hana shi zuwa ɗakin Karima domin yana kwance a falo har iyalinsa suka watse. Yana gani Karima bata fito ɗaukan abincin dare ba, shi kuma ba shi da ƙarfin da zai iya kai mata. A haka asuba ta doso sannan Karima ta idar da sallar da take yi. Kasa tashi Abbu yayi a hankali ya ce Karima, kallonsa ta yi ta ce na'am, sai a lokacin ne ta lura da fuskarsa da alamun ciwo. Ta ce sannu Abbu, ba ka da lafiya ne? Amsa mata yi da mm. Ya tashi yana jiri ya nufi ban ɗaki ya ɗaura alwala. A zaune yayi sallah a ɗakin ta wanda hakan yayi matuƙar ɗaga mata hankali. Bata jira gari yayi haske ba ta fita ta buga wa mam ƙofa. Fitowa mam ta yi tana shirin fara yi mata faɗa, Karima ta katse ta faɗin Abu ne babu lafiya. To ni zaki faɗawa? Ki je ki faɗa wa direba mana, shine alhakin kai shi asibiti. Kallanta Karima ta yi tace ai na ga ke ce babba kuma zaki fi direba sanin abin da ya kamata a yi tunda mijinki ne. Ban san inda zan ce a kai shi ba, shi yasa na zo na faɗa miki. A fusace mam ta ce magana zaki faɗa min dan ubanki? To ba zan je ba, ya mutu sha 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 kawai. Karo na farko da Karima ta ji ciwon abin da mam ta faɗa. Idan har za ta zagi ubanta akan lafiyar Abbu to tabbas ba za ta jure ba. A hankali ta ce me kuma ubana yayi mam? Tunda fa na zo gidan nan ban taɓa saba miki ba. Kuma duk dokar da kika kafa ina bi, duk abin da kika sa ni bana kauce miki. Amma me yasa zaki zagi ubana wanda ya rasu? Hannu mam ta saka a ƙugu ta ce, "Ni na kashe shi?" Girgiza kai Karima ta yi ta ce, "Ba ke kika kashe shi ba, amma idan na zagi naki uban zaki ji daɗi?" Hannu mam ta ɗaga za ta kai wa Karima mari, Fatima ta riƙe hannun mam, har wani huci mam take yi ta ce, "Fatima sake ni." Ba tare da Fatima ta saki hannun mam ba ta ce, "Mom, me ta yi miki zaki da keta? Don Allah ki bar wannan abun haka mana mun gaji. Ki dubi yaran nan ki gani duk idanunsu na kanki. Me yasa haka? Uwarku kuke goyon baya ko kuwa bare?" Kallon su Fatima ta ce Umaima na bari mom ta daki anti. Girgiza kai suka yi, Karima ta kauce daga wurin tana matsawa duka yaran suka nufe ta suna tambayar ta lafiyarta wanda ya sanya jikin mom ya fara sanyi. A hankali Fatima ta ce a yanzu ta maida miki martani da magana, tabbas kika da ta next time wallahi ramawa za ta yi mom. Kallon Fatima Karima ta yi ta ce yayi Fatima, abu ne ba shi da lafiya, wani asibiti za a kai shi? Na je na faɗa wa direba. Cikin sauri Fatima ta nufi ɗakin Karima ta samu Abba a kwance akan darduma. Ihu ta yi ta fito cikin sauri wanda ya sanya mom nufar ɗakin domin ta gane wa idanunta. Jijjiga Abu ya hauyi tana kiran sunansa sannan ta kalli Karima ta ce wallahi tallahi idan har ya mutu wannan karan ba zan bari kirayi ba ke ma. Fatima ce ta faɗa wa Suleiman abin da ke faruwa domin a gidan yake zaune. Shi da mai gadi ne suka shigo, suka fito da Abba suka sanya shi a mota, yayin da Mam da Fatima suka bi shi aka bar gidan daga Karima sai yara. Kuka zai da Hammad suka fara yi, ita ma Umaima idanunta cike yake da kwalla ta ce anti shikenan Abbu ma ya mutu yanda yaya Abdul ya mutu? Girgiza kai Karima ta yi ta ce Abbu bai mutu ba, ba shi da lafiya ne kawai. Ana masa allura zai samu sauƙi. Sabon kuka Hammad ya fara yi ya ce ba na so a yi mishi allura saboda akwai zafi. Ɗaura shi Karima ta yi a cinyarta ta ce ba za a yi masa allura ba, na muku alƙawari. Ita ta yi jele da su a ranar saboda babu mai aiki, tausaya mata Zai da Umaima suka yi a yau da kansu suka gyara gadajensu sannan suka ce kar ta yi musu wanki. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood